To masu kallon mu, barkanmu dai da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. To kamar yadda aka sani dai, malam ya ɗauko mana bayani dangane da wani nasi wanda yake hakaito abubuwan da suka faru a nan filin Karbala ɗin, sai ya zamto kuma lokaci yayi muka ba da haƙuri mu ce to matanin ma da aka ja dai sai mun dawo insha Allah za a fassara masu kallon mu. To gafata malam, za mu juya gare ku.
To Malam Shafi'u, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna so ya zama mun fara bayyana abin da za mu iya cewa shine abin da ya zama sanadi na share fili bayan isa Karbala ɗin, wanda zai zama daga nan ne duk wani abu da ya auku ya auku.
Karbala. Ya
Wato ya aka ya zama an iya tsaida su Imam Husaini alaihi salam a daidai wannan muhalli ɗin, sannan kuma a irin wane yanayi ya zama cewa an tsaida su a wannan muhalli ɗin.
daidai wannan waje. Yanayi.
Ibarar da muka karanta kafin mu tafi yana cewa falam ya zal ya tayasaru hatta sara ila Nainawa. Ba su gushe ba da shi da Imam Husaini alaihi salam da Alhurru, ya zama cewa dai wannan yana ƙoƙarin tsaidawa, wannan kuma yana ƙoƙarin shiga, har suka je a wani guri da ake kira Nainawa.
Da hor. Tsaidawa, wannan yana ƙoƙarin shiga.
Duk mutanen da suka yi la'akari da hadisan da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bishara ko kuma ya bayyana abin da zai auku na shahadar Imam Husaini alaihi salam, ya faɗi Jibril alaihi salam ya ɗobo mishi ƙasar wani guri da ake kira Nainawa, a nan gurin za a kashe Imam Husaini alaihi salam.
Alaihi wa sallam. Alaihi salam. Nainawa.
Wannan kuma maƙiyan sun yi program ne Imam Husaini ya je ya tsaya daidai iya wannan guri.
Daidai wajen.
A lokacin da suka kai wannan gurin, fa idza rakibun qad aqbala ala najibin lahu min al-Kufa, sai ga dan aike kawai ya zo daga Kufa.
Daga Kufa.
Falamman taha ilaihim, lokacin da wannan dan saƙon ya tarar da su, ya tarar daga Imam Husaini alaihi salam ga rundunar Yazidu masu ƙoƙarin tsaida Imam Husaini alaihi salam.
Hussein alaihi salam. Alaihi salam.
Sallama ala al-Hurr ibn Yazid, sai shi wannan dan aiken na Ubaidullah ibn Ziyad ya yi ma Hurr sallama, walam yusallim ala al-Husaini.
Ubaidullah bin Ziyad daga Kufa. Inna lillahi.
Amma ya yi ma Imam Husaini alaihi salam sallama ma bai yi mishi ba.
Ya gagara, ba zai yi ba. Subhanallah.
Me yasa? Saboda Imam Husaini wala Allah ya bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Dan manzo.
Sallama wannan ta addinin musulunci, a ce mishi assalamu alaikum, ba su iya yi mishi ba.
Subhanallah.
Wannan yana ishara da nuni da abin da muke faɗi cewa al'ummar manzan Allah sun fata shi akan turba alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sai bincika. Gaskiya.
Ko da ko wannan ba a so a faɗi, amma wannan waƙi'iyya ce, wannan gaskiya ce.
Abin da ya faru. Gaskiya.
Mu yarda ko kar mu yarda baya canza ta.
Gaskiya ne.
Wani lokaci mutum zai yi ƙoƙari abu ya auku ya ce bai auku ba, amma wannan bai auku ba da rufe shi baya canza wannan abin. Wani abu ne da yake ya riga ya auku. Ya kamata mu karɓi mu yi mu'amala da abu kamar yadda ya auku, ba mu kirkira ma wasu abubuwa a kwakwalenmu ba da ba su da samuwa ba.
Yanda yake. Mu rufe ido mu canza abubuwa.
Mu canza abu ba. Sallama ba buƙatar ai ma 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallama, shugaban samarin aljanna.
Subhanallah.
Thumma dafa'a ila al-Hurr kitaban min Ibn Ziyad wa fihi.
Kamar yadda
Sannan ya ɗauki wasiƙar da aka bashi ya miƙa ma kwamandan da yake jagoranta sojojin Yazidu.
ya ka miƙa ma. Hurru.
Yake cewa amma ba'adu, bayan haka kam takura ma Imam Husaini alaihi salam a lokacin da littafi na ya same ka, a lokacin da ɗan saƙona ya same ka, wala tunzilhu illa al'ara, kada ka sauke su illa a wani guri da yake sahara ce, fi gairi hisnin wa ala gairi ma'in.
Ya iso gare ka. Inna lillahi. Buɗaɗɗen wuri ke. Subhanallah.
A wani guri ne da ya zama sahara ce, babu wani abu da zai iya zama mushi shamaki, kuma ba ruwa a gurin.
Babu ruwa.
Kaga ana buƙatar a sauke su a wani guri da ba wani abu da zai kare su daga zafin rana ko iska, sannan kuma babu ruwa a wannan guri ɗin.
Ga cutarwa na ƙishirwa. Subhanallah.
Wannan malamin sunna ya ci gaba da cewa faqala al-Hurr lil Husaini hadha kitabul amir Ubaidillah wa qara'ahu alaihim wa akhadhahum bin nuzuli فأنزلهم في غير قرية وعلى غير ماء Wa sa'aluhu an yanzilu binainawa wal ghadiriya fa aba dhalika alaihim, fa ashara alaihi Zuhair ibn al-Qay an yuqatilahum, فقال: هؤلاء أيسر علينا مما يأتي بعد ذلك، فنقاتلهم حتى ننحاز إلى بعد هذه القرى التي على الفرات.
Ma'i.
فلم يفعل الحسين ونزل في مكانه. Bayan wannan littafi din na Ubaidullah Ibn Ziyad ya sami Hurru kwamandan wannan lokacin Alhurru, sai Hurru yake ce ma Imam Husaini, wannan shine littafin gwamna Ubaidullah da ya zo, kuma sai ya karanta musu mi Ubaidullah din ya rubuta.
iso ga kwamandansa. Rubuta.
Wa akhadhahum bin nuzul. Kawai annan lokacin sai ya zama cewa ya ce lalle ba za su ƙara zuwa ko ina ba, lazimi ne a bi umarnin menene? Shugaba. Wannan zai nuna masu wa suka ƙirƙiri aƙidar shugaba in ya gyara a bi shi, in ya ɓata a bi shi.
Shugaba, Sosai kuwa. In ya ɓata ma duk ana tare da shi.
Matuƙar ba a samar da wannan aƙidar ba, bayan da za yi waɗannan mutane su yi wannan aikin.
Ka gani.
Kuma da wannan aƙidar ake neman har yanzu a kashe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
A yaudari al'umma. Subhanallah.
Wanda Imam Husaini alaihi salam daga cikin aikin da ya yi, yana so ya nuna ma al'umma wannan hadisin da ake faɗi ƙarya ake wa alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙarya ne, sosai kuwa.
Kakana bai ce shugaba ya gyara in ya ɓata a bi shi ba.
A bi sa ba.
Manzon Allah ya ce a bi shugaba, amma shugaban da yake tafiya akan tafarkin shi, ba shugaban da ya tashi akan sunna alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba.
Gaskiya ne.
Wannan kawai sai aka sauke Imam Hussein, sai suka saukar da shi a wani guri da yake ba alƙarya ba ne, a wani guri da babu mutane, ba wani abu da zai kare su, kuma babu ruwan da za su iya shan ruwa.
Wani abu da zai kare. Sosai kuwa. Wato sun aikata dai umarnin.
Wannan akwai buƙatar in suna so su ya zama cewa sun sha ruwa, akwai buƙatar ya zama cewa sun yi wani aiki.
Subhanallah.
A wannan lokacin su Imamu Husaini alaihi salam suka nemi ya saukar da su a Nainawa ɗin, ya saukar da su a wani gari a wannan alƙarya ɗin, tunda Karbala ɗin tana kusa ga Nainawa ɗin ne, ya zama cewa sun a saukar da su a cikin gari, Ko kuma a saukar da su a cikin alƙaryun da suke a wannan gurin, ba a zo a sauke su a sahara ba, gurin da ba wani makari, ba wani ruwa.
garin. Sosai Cikin daji.
Fa aba zalika alaihim. Hurru ya ce lalle wannan ba zai yi ba.
Saboda ga saƙon Sosai kuwa.
Ga saƙon da shugaba ya zo. A wannan lokacin Zuhair ibn al-Qayn yake ce ma Imam Husaini alaihi salam, mu yaƙe su mana, saboda mu yarda mu zauna a wannan guri din.
Kawai mun yadda kawai shikenan.
Mun yarda kawai sai yanda aka yi da mu.
Lallai kam.
Saboda ba ruwa, la aƙalla zai zama ƙishirwa ta tafiyar da ƙarfinmu na yaƙi.
Ko da ba su yaƙe mu ba, Allah yunwa dai zai zama da
Kuma ko da ba su yaƙe mu ba, bayan da za a yi mu rayu a wani guri da ba ruwa a gurin.
Gaskiya.
Yake ce ma Imam Husaini alaihi salam, lalle waɗannan mutanen mu yaƙe su.
Tunda sauran
Faƙala yake cewa ha'ula'i aisaru alaina mimma ya'ti ba'da zalika. Yanzu wannan iya wannan rundunar da take yana da sauƙi ya zama mun kawar da su, mun kai kanmu, mun nema ma kanmu wani guri da ya dace da mu mu rayu, wanda akwai ruwa, ta yadda duk wani abu da zai zo a baya za mu iya ta'ammulin shi, za mu iya ɗaukar shi.
iya.
Yake cewa amma ka sani Imam, in ba mu yi wannan ba, wannan yana nuna cewa za su ƙara yawa fa.
Abin da zai biyo baya.
Fa nuqatiluhum, saboda haka Imam mu yaƙe su, ya zama cewa har mu kai ya zuwa ga alƙaryun da suke kusa ga ruwa, ya zama cewa za mu iya samun ruwa, ga mu tare da mata da yara, za mu iya shan wannan ruwa din.
Samun ruwa,
Falam ya fa'alil Husainu wa nazala fi makanihi. Allah Allah. Imam Husaini alaihi salam yake karɓar wannan shawara din. Me yasa? Saboda wannan yana nuna cewa idan Imam Husaini ya fara, shi ya ƙirƙiri yaƙin kenan.
Sosai kuwa.
Saboda haka duk abin da aka yi ma Imam bayan wannan, za a laɓe da cewa za a fake da cewa Imam Husaini alaihi salam shi ya fara yaƙi.
cewa sosai ya fara. Eh, haka ne.
Saboda haka wannan sauti, mummunan sautin salafawa da yake cewa Imam Husaini ya je neman mulki, za ce da gaske ne, shi yasa da ya zo Karbala shi ya fara yaƙi. Saboda haka Imam Husaini alaihi salam yana tafiya ne yana so ya bar mai 'yan baya, wato mutanen da za su zo bayan shi, saƙon ya auku.
Sosai. Me ya auku?
Ya ce falam ya fa'al al-Husainu wa nazala fi makanihi. Imam Husaini alaihi salam sai ya ƙi yin fara yaƙin.
Ya ƙi aikata haka.
Ce ba matsala, ku bar mu mu rayu a nan, saboda abin da kakanmu ya faɗi ya auku a kanmu.
Sosai kuwa.
Ku Kuma dama umarni aka bashi, aka ce ya tafi Karbalan saboda wannan abin da Alkhatam ɗin ya faɗi.
A nan zai Allah.
ya auku. Me yasa kuma? Saboda wannan shine zai ceci addini.
Sosai kuwa.
Wannan shi zai sa Imam Husaini ya zama misbahul Huda, ya zama hasken shari'a.
huda. Gaskiya.
Wani malamin sunna ne ya faɗi wannan magana ɗin? Bari mu haska sunan littafi ɗin saboda masu kallon mu su san cewa duk abin da muka faɗi tun farkon wannan shirin har zuwa yanzu abin da malaman sunna suka rubuta ne suka ajiye.
Gaskiya ne.
Littafan nan kuma malamai sun san akwai su. Wannan marubucin littafin shine Ansabul Ashraf Albuladari, wafatinsa shekara ta 279, ta hakikin Suhail ne, Riyad. Littafin da dai muka haska ɗazu, shekara ta 1000 da bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1996, juzi'i na uku, shafi na 176.
Ahsantu.
Wannan malamin sunna ɗin ya fara bayyana mana cewa ya al'amura ɗin suka fara aukuwa.
al'amuran su fara tafiya.
Idan muna da buƙatar mu karɓi natija, akwai buƙatar mu je mu duba abin da sauran malamai suka faɗi, wala Allah mu samu ƙarin bayanin da shi Albulazari a littafin shi Ansabul Ashraf a wannan ibarar da muka karanta bai kawo ba.
Suka faɗi. Ashraf,
Bari mu kuma, kamar yadda mun yi iya ƙoƙarin mu ya zama abubuwan da muke faɗi mun dogara da littattafai na tarihi na asasi, na farko farko a duniyar malaman sunna, ba wannan da wannan da sunan dokta da sunan wane ba suka ɗauko ƙarya da gaskiya suka hargitsa ma al'umma ba, ko kuma sakamakon suna so su tafi akan wata hudda da wata ajanda, ya zama cewa abin da ya auku na tarihi tabbataccen al'amari suna inkarin shi.
Asasi Daɗaɗɗu. Ya zo ya abin nan.
Bari mu koma ma Ibn Jarir at-Tabari, Tarihu at-Tabari. A haska mana ibara shi, ya ce: falam yazalu yatasayaruna hatta intahau ila Nainawa, المكان الذي نزل فيه الحسين.
Bihi al-Husayn.
قال: فإذا راكب
Bihi al-Husayn, na'am.
نزل به الحسين. قال: فإذا راكب على نجيب له وعليه السلاح متنكب قوسا مقبل من الكوفة، فوقفوا جميعا ينتظرونه، فلما انتهى إليهم سلم على الحر بن يزيد وأصحابه ولم يسلم على الحسين وأصحابه، فدفع إلى الحر كتابا من عبيد الله بن زياد، فإذا فيه: أما بعد، فجعجع بالحسين حين يبلغك كتابي ويقدم عليك رسولي، فلا تنزله إلا بالعراء في غير حصن وعلى غير ماء، وقد أمرت رسولي أن يلزمك ولا يفارقك حتى يأتيني بإنفاذك أمري.
سبحان الله.
والسلام.
Subhanallah.
Al'imamu Tabari yake cewa a lokacin da ya zama Imam Husaini alaihi salam yana ƙoƙari Ya shiga, shi Alhurru yana ƙoƙarin tsaye da shi, sai ga ɗan saƙo daga Kufa ya zo.
shiga.
Fawaƙafu jami'an yantasirunahu, dukansu sai suka tsaya da shi Imam Husaini alaihi salam da sahabban shi da iyalan shi, duka ɓangarorin guda biyu suka tsaya suna jiran wannan ɗan saƙo ɗin.
Ɓangare biyu.
A lokacin da ɗan saƙon ya isa zuwa gare su, sai ya yi mahur da sahabban Hurru sallama, amma Imam Husaini da sahabban shi bai yi musu sallama ba.
Subhanallah.
Sai ya ba Hurru littafi daga Ubaidullah. A cikin littafin yake cewa: amma ba'adu, bayan haka, a yi wani aiki da zai takura ma Imam Husaini alaihi salam a lokacin da littafin nan nawa ya same ka.
Takura ma Imam.
Yana zuwa wannan littafin
ka aikata. Subhanallah.
A lokacin da ɗan saƙon nawa ya tarar da kai. Saboda haka kar ku sauke Imam Husaini alaihi salam a wani guri da ya zama akwai gidaje ko akwai wani kariya. Ku sauke shi a sahara kuma ala ghairi ma'in, a gurin da ba ruwan da zai iya sha. Ya ce: wa qad amartu rasuli, kuma ka sani na umarci ɗan saƙo na ya lizince ka, kada ya rabu da kai har sai ka zartar da wannan
wannan umarni da naka bayar.
Me ya jawo ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan musiba? Tun daga nan yana nuna ma al'umma an kauce turban manzon Allah.
Sosai ku.
Wannan kuma shi ya haifar mana da abin da malamai da sunan ilimi suke ihu da kuwa: shugaba in ya gyara a bishi, in ya bata a bishi.
ma a
Wannan ba sunnar manzon Allah ba ce.
Hadisai ne da Banu Umayya suka ƙirƙira saboda suna so a bi su ido a rufe, saboda suna so su zama autadul ardi, su ci karansu ba babbaka.
Sosai kuwa.
Bayan da za a yi su ci karansu ba babbaka, matuƙar al'umma za su ce za mu bi shugaba ne in yana bin sunnar Manzon Allah.
Ba su ƙirƙiri wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Bayan da za a yi su ci karansu ba babbaka, saboda ba su ma sunna, ba su san sunnar ba, balantana su bi ta.
A ina sunnan ba sosai kuwa. Kaga ba za a bi su ba kenan.
Ba a bi su ba. Saboda haka akwai buƙatar alaƙana ma manzon Allah a bakin shi a ce ya ce a bi shugaba in ya gyara ko ya bata.
Akwai buƙatan su. Subhanallah.
Bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi za a kashe Husaini a Karbala, manzon Allah ya ce a so Husaini, manzon Allah ya ce Husaini shugaban samarin aljanna ne, duk ƙaramin nan da manzon Allah ya faɗi na iyalan gidan shi ya faɗi suna da su a gobe kiyama.
Ya faɗi haka.
Wai sannan lokaci ɗaya manzon Allah ya zo ya ce ku bi shugaba in ya gyara ko ya bata, alhali ƴaƴan nashi da jinin nashi da ya faɗi karamarsu da darajar su, rashin bin shugabannin yasa aka yi musu abin da aka yi musu.
Yasa sosai kuwa.
Wannan ba wani mai hankalin da zai ce manzon Allah ya faɗi wannan.
Gaskiya.
Wa illa kun ya zama manzon Allah ya faɗi haka, kada ku yi ma masu wa musulunci iskali cewa zantukan manzon Allah wasu suna karo da juna.
Tuka da warwara.
Akwai tunka da walwala a cikin mana.
Sosai kuwa.
An taɓa shugaban samarin aljannan da baya bin umarnin manzon Allah?
Ko kaɗan.
Wannan yake nuna ma kuma yana cikin saƙon Imam Husaini cewa ku sani manzon Allah fa bai ce a bi shugaba ido a rufe ba.
Gaskiya.
Shugaba ya bi addini, ku bi shi.
Ku bi shi.
Bai bi ba gurin da ya saba ma addini, ku aje shi.
Ku aje shi.
Yake cewa wassalam. Wannan malamin suna ɗin al'imamu Tabari ya ce falamma qara alkitaba, a haska muna ibarar shiga ta nan da bulan rubuti, qala lakum al-hurru hadha kitabul amir Ubaidillah Ibn Ziyad ya'muruni fihi an uja'ja'a bikum fil makan alladhi ya'tini fihi kitabuhu wa hadha rasuluhu wa qad amarahu alla yufariqani hatta unfidha ra'yahu wa amrahu.
Sosai kuwa. Ra'ayahu.
Bayan ya gama, me hujjar alhurru?
Allah.
Yake cewa bayan ya karanta musu littafi ya ce wannan ku sani sako ne daga wane ne?
Saƙo ne daga sosai kuwa.
Daga shugaba malam. Daga shugaba. Yana umurta ta in takura muku a makanin da littafin shi ya same ni.
Subhanallah.
Ya ce kuma wannan ɗan saƙon shi ne ya umarce shi kada ya rabu da ni sai na zartar da wannan ra'ayin nashi, tare da cewa Hurru ya san wannan ra'ayin ya saba ma shari'ar manzon Allah.
Ya ba da umarni kuma sai ya gana da umarnin nasa.
Mabi mataimaka Hurru su kansu sun san cewa wannan ra'ayin ya saba ma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To insha Allah malam, yanzu saura minti 10 dai muke da shi.
Wannan yana nuna cewa menene? Su Hurru sun san cewa wannan umarnin umarni ne da babu addini a cikin shi.
Ko kaɗan sosai kuwa.
Wannan yasa daga cikin waɗanda nan gaba za mu karanta ibara ɗin, akwai wanda daga cikin mabi Hurru ɗin ya faɗi wannan umarnin da aka bashi ba zai iya aiki, zuciyar shi, imanin shi da san shi na Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana ce mai lalle kar ka yi wannan.
Ba zai iya ba. Allah. Da imani a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Kar ka.
Wannan yasa har ta kai ga cewa su wasu daga cikin sahabban Hurru ɗin suna ce ma wanda ya kawo wasiƙar, uwarka ta rasa ka, da wani sako ka kawo? Ya ce ai na bi umarnin shugaba ne. Suka ce amma wani shugaba?
Wani shugaba?
Shugaba mai kira zuwa ga aljanna ko shugaba mai kira zuwa ga wutar jahannama?
Ko kuwa kira zuwa ga wuta.
Sai suka karanta mai aya, ka sani wannan shugaban da ka bi umarnin shi ba inda wannan umarnin zai kai ka da wannan biyayyar da za ka yi illa zuwa ga wutar jahannama.
Sosai kuwa. Sai zuwa ga wuta. Kuma mu ba za mu aikata ba.
Lalala, sun yi aiki da umarnin, ko da yake daga baya shi Hurru ya bar rundunar makiya, ya koma zuwa ga rundunar Imam Husaini alaihi salam.
Sun yi aiki. Na'am. Na'am. Ya fita ya koma ga Imam.
Amma a wannan lokaci ɗin sun yi aiki da wannan umarnin kuma sun tsai da Imam Husaini alaihi salam a wannan muhalli ɗin.
A wannan lokaci. Subhanallah.
Wannan a dunkule abu na farko da aka fara yi ma 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Laifinsu ɗaya shine suna so su rayu akan turbar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu ala al-Husayn
Assalamu ala al-Husayn.
wa ala Ali ibn al-Husayn وعلى أولاد الحسين على أصحاب الحسين. Imam Hussein yake cewa ban fito ba saboda in kawo fasadi ko barna a bayan ƙasa ba. إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. Na fito ne saboda in kawo gyara a al'ummar kakana. أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب. Ina so ne in yi umarni da ma'arufi, in yi hani da almunkari, in kasance in rayu akan tafarkin kakana da babana. Wannan yasa suka ba Imam Husaini alaihi salam zaɓi tsakanin ko ya koma zuwa ga masoyi na haƙiƙa ko kuma ya rayu akan ƙasƙanci da zilla, ya yi ma Yazidu ɗan Mu'awiya mubaya'a, alhali ya san cewa Yazidu ya tashi akan turba al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Subhanallah. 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 Ƙasƙanci.
هيهات منا الذلة يا أبى الله ذلك لنا ورسوله والمؤمنون. Sun manta da cewa Imam Husaini alaihi salam jinin al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gudana a jikin shi. Sun manta da cewa shine dan Imam Ali Haidar, wannan da ya zama lakabin shi Karraru ne gairu farrar, wanda saboda bajinta har ta kai mala'ika Jibrilu yana cewa la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Wannan bajintar Imam Husaini alaihi salam ya rayu da ita tun a farkon zuwan shi a duniya kuma har zuwa ga numfashin shi na ƙarshe a wannan duniya din. Wannan yasa a lokacin da ya zama cewa makiya Imam Husaini alaihi salam sun yi mishi jina-jina, Imam Husaini alaihi salam ya kasa tashi, ya kasa riƙa takobin shi ya sari makiyan shi. Imam Husaini alaihi salam ya kasa tsayuwa a kafafun shi, amma wannan bajintar da wannan jaruntar bata rabu da Imam Husaini alaihi salam ba. كان البعض يقول عسى ألا يكون الحسين قد ابتدع حيلة حربية جديدة حتى يستطيع الإغارة على كل من يحمل عليه. الله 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 يا حسين يا حسين. Suke cewa a wannan lokacin da ya zama Imam ya kasa tashi, suke amma duk da haka suna jin tsoron Imam Husaini alaihi salam. Suna cewa wala Allah sabon salo ne Imam Husaini alaihi salam ya zo da shi wanda zai ba shi damar ya zama cewa ya iya kai hari akan makiyan shi. Wannan yasa suka yi tunanin bari su kai hari, su kai farmaki akan tentin iyalan Imam Husaini alaihi salam. Akan wannan asasin suka kama hanya, suka ɗauki runduna da sunan za su kai ma iyalan Imam Husaini alaihi salam. A nan ne wani shaidani yake cewa wahala anta hayyun ya Husain, innakum hajamu mukhayyam al-haram. Yake cewa kana raye Imam Husaini alaihi salam, ka sani abokanin gabarka sun je su kai ma mata da yara hari. Wa huna yanhadhu al-imam bi quwwatin walakin bi su'ubatin ala rukbatayhi. Wannan lokacin imamu wannan bajinta ɗin ta haihata min zilla ta sa imamu ya zabura, ya zama kafafun shi suna karkarkar suna rawa. Imam Husaini wa yunada aliyan: wailakum ya shi'ata ali Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wala takhafuna al-ma'ada fakunu ahraran fi dunyakum. Idan ba ka jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku kasance ma'abuta addini ba, la aƙalla ku yi abin da a duniya zai zama kun kasance ‘ya'ya. A nan ne wani shaidani yake cewa ma taqulu ya ibna Fatima, me kake faɗi ne ya kai ɗan Fatima? Imam Husaini alaihi salam yake cewa Ana uqatilukum wa antum tuqatilunani wan nisa'u laysa alaihinna junah. Yaƙi tsakanina ne da ku, menene laifin mata da ƙananan yara? Na'am, fa hadha badanul Husaini amamakum mazzaquhu mastata'tum bisuyufi. Matsalar ku ni ne, ku zo ga jikin Husaini alaihi salam, ku yayyanka, ku daddatsa, ku fiffilla. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
ألا لعنة الله على القوم الظالمين. اللهم الآن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع لهم على ذلك. Muna godiya gafarta malam, da fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin runduna da kuma mataimaka na Ahlul Baiti alaihimus salam. Allah ka sanya mu daga cikin mabiya na Imam Husaini alaihi salam. Da wannan ne muka kawo kan gaba insha Allah da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah idan muka dawo za mu waiwayo gare ku masu kallon mu domin jin naku gudunmawan, sai ku kasance tare da mu.
Ga kan daban da jikin daban, sauran gaɓoɓin daban-daban, daban-daban.
Ga kan daban da jikin daban, sauran gaɓoɓin daban-daban, daban-daban. Ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai, ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai.
Sunanka Maulana, sunanka Maulana, ke faro da wake na, ke faro da wake na, waken sosai na Maulana, waken sosai na Maulana.
Sosai,
Husaini ya fi babana, Husaini ya fi mamana, Husaini ya fi ‘ya'yana, Husaini ya fi kowana sosai.
Ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai, ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai.
Layinin ko salatinka ga Mustapha da manzanka da alayensa tsarkaka, kamar sosai na Maulana, kamar sosai na Maulana, kamar sosai na Maulana sosai.
Ya Husaini